Fina Films Production, Abuja.
Ina ka kai min 'yata? Ina ka kai min gawar 'yata, eh?
Haba Jamila, na faɗa miki wallahi ban kashe ta ba.
Ƙarya kake yi, munafiki, wallahi ƙarya kake yi. Idan baka kashe ta ba, ina ka kai ta? Eh, ina ka kai ta?
Jamila, wallahi ban kashe ta ba.
Ka duba ka gani. Duba ka gani. Ji jikin ka, ji jinin Aisha ta. Me ta maka? Dan kawai baka ƙaunata, shikenan ita ma baka ƙaunanta. Laifin me ta yi maka, eh?
Jamila, ta yaya zan kashe Aisha da hannuna? Bayan Aisha ina son ta a zuciyata fiye da yadda ba kya tsammani.
Ƙarya ne. Ƙarya kake, Sadiq, da kana son ta ba za ka kashe ta ba. Ba za ka kashe min Aisha ta ba. Mu je ka nuna min inda Aisha ta take dan Allah.
Duk inda zan duba na duba cikin gidan nan ban ga Aisha ba.
Ka ji kalmar rainin hankali da cin amana. Ta yaya za a yi ka kashe min ya da hannunka ka zo ka ce wai duba ta kake yi?
Jamila, ta yaya Aisha za ta mutu ta haka? Ta yaya idan Aisha za ta mutu, za ta mutu a tasirar mahaifinta?
Mahaifinta ya kasance mai son zuciya, mai son kansa fiye da komai. Zai iya kashe ta don neman biyan buƙatarsa.
Wallahi ba ki min adalci ba idan kika san kwanta ni da hakan. Domin duk rashin imani na ba zan iya kashe 'yata da hannuna ba.
Yanzu me ya suna abin da ka aikata? Allah ne kaɗai ya san iya ƙudurorinka da ya sa ka fara kashe ‘yarka da kanka. Wa ya san ‘ya'yan mutane nawa ka kashe?
Jamila, sharri zaki mun?
Babu batun sharri. Kuma ba ƙage ba ne, da idona na gani akan ‘yata. Ka kashe ‘yarka da hannunka.
Wayyo rayuwa tana yi mini kuna.
Ɗanliti!
Zazzaba na ƙuncin raina.
Ɗanliti! Ɗanliti! Ɗanliti, a daren jiya bayan shiga na cikin gida ba wani motsi wanda ka je wanda baka yarda da shi ba?
Wallahi ba wani babban motsi da ji a gidan nan. Mai gida, wani abu ne ya faru?
Wato wani abu ne ya faru a daren jiya, Ɗanliti, na yi matuƙar mamaki. Wani ne ya shigo cikin gidan nan ya sace mai ‘yata Aisha wanda har izuwa yanzu ba mu san tana ina ba.
Subhanallahi.
A'a, kar ka damu. Buɗe mun gate.
Amma alaikum salam, ranki daɗe. Nan da zuwa.
Yawa, mutanen gidan suna ciki kuwa?
Eh, ita dai tana ciki amma shi ya fita.
Amma ke wace irin mahaukaciya ce? Mutum ya kashe miki ya kuma ki ƙyale shi ya fita?
To ya zan yi? Na yi na yi ya bayyana min gawan yarinyar nan. Amma ya ki.
Wallahi da ni ce ke. Ko ya fito min da gawan ƴata ko ni ko shi, ko kuma in kashe shi da hannuna.
To yanzu menene abin yi?
Tashi zaki yanzu mu tafi gurin hajiyarki mu sanar da ita dukkanin abin da ke faruwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba. La ilaha illallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Umma! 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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma! Menene? Waye ma? Umma, waye ne?
Sadiq ne ya miki haka?
Wayo Allah, na shiga uku. Na shiga uku, wayo Allah na. Dan Allah.
Yalla bai, taimako muke nema. Wani ne ya kashe babanmu yanzu yanzu nan. Okay sir. Gida mai Alo. Sarki Road. Gida mai lamba 11.
Baba, da Allah ki tashi.
Ni wallahi ba zan iya ba. Shi yasa ma na gaya mata gaskiya.
Ai ka bala'in ban mamaki.
Jamila yarinyar fa da kanta ta ce ba ta ra'ayin zama gidan kowa.
Kana nufin har gidan Hajiya Tawa kenan?
Ko ina ba ta ra'ayin zama sai gidan ubanta. Ke ni fa in na dawo gidan nan ban tarar da ita ba, sai in ji na shiga wata damuwa.
To, Allah ya kyauta. Ita ma na san rashin aihuwan nan, shi yasa ta ƙwallafa Aisha a cikin ranta.
Ni karan kaina kullum addu'ar da nake mata kenan, Allah ya bata mata.
Amin.
Bari in tafi. Yau ba za ki raka ni ƙasan ba?
To shi kenan, kawo mu.
Yawwa. Ki kula min da kanki, ki kula min da 'yata. Ina so har na je na dawo na tarar da ku cikin ƙoshin lafiya. Ba na so wani abu ya faru da ke, ita ma ba na so wani abu ya faru da ita. Hmm?
To shi kenan.
Yawwa.
Insha Allah a dawo lafiya. Allah kuma ya tsare hanya. Idan ka je a gaishe min da Anti Rukayya.
Za su ji da kyau. Malam Ɗan Liti, an tashi lafiya? Ya gida? Ina fatan dai ba wani matsala ko? To masha Allah. Buɗen gate zan fita. Bye bye.
Sadiq, kafin in ce ma komai tukunna, ina son tunatar da kai abin da ka sani a tattare da ni. Sadiq, na yi alkawarin kare rayuwar jama'a da lafiyarsu. Ba zan taɓa canjawa ba ko in sauya game da wannan ƙudurin nawa.
Ba ni ba ne ba, ban aikata ba. Yau na shige ƙangin rayuwa, zuciya uku ba ka hadari. An yau kisa aka ce ni ne, rabana ka fidda ni a garari. Wayo ni wayo kaina, zuciya tana faman kuna. Kuka nake a idona, da jarabta wannan mai kuna. Ga sasari a jikina, duka ya sani da mota. Zargi ake wai ni na kashe ‘yata da hannuna. Haka zalika wai sun ce ni na yau kisan maman matana. An kashe mai gadi na ma, ya zan yi ne da rayina? Wayyo Allah. Yau na shige ƙangin rayuwa, zuciya uku ba ka hadari. Ba nan abin ya tsaya ba, sun kashe babban yayana. Tambayar da zan yi wa al'umma, mene nake nema duniya? Zai sani na yi kisan gilla ga 'yata da babban yayanmu. Ya zal jalali wal ikram, Allah ina roƙon afuwa. Kai ne ka ce dukkan tsanani sauƙin shi na nan tare da shi. Allah ka fidda ni a ƙarshe, kowa ya shaida ba ni